Lokaci, barkanmu da sake saduwa da ku cikin littafin Takobin Izza, littafi na biyar, wanda ne Shirai Usman ke karanta muku a ɗan tashar Hausa Novel TV. Kada a manta a yi mana subscribe, sannan a danna alaman ƙararrawa, sabili nan gaba idan muka ɗora sabon littafi a riƙa sanar da ku. Mun bakku lafiya. Hankalin sarauniyar arnan daji ya tashi, ta kurara ihu, ta ce da dakarunta, "Ku kashe tsinanne!" A tare ɗaukacin arnan dajin sama da 40,000 suka afka mai Yarima Furna. Ho ho, mutuwa salamu alaiki! Tamkar dutse mai aman wuta, kamar gobara da kogi, Yarima Furna ya afka musu, ya riƙa kakkaɓe su. Duk inda ya kai sara ko suka, sai kaga kawuna na zuba, jini na feshi. Ya riƙa zariya a tsakiyar abokan gaba, yana kai sura tamkar mayunwacin zaki. Karya ƙasusuwan maƙiya yake, yana farke cikin arna cikin sa'a ɗaya. Zance ya ƙare, lissafi ya cika, domin Yarima Furna ya tura ɗaukacin arnan dajin lahira danƙari. Sarauniya Rafina ta kwarma ihu, ta yi girgiza, sai wasu fuka-fukai suka fito a kafaɗunta. Ta tashi sama, ta tsaya a sararin samaniya, ta ce, "Kai tsinannu, ku sani wannan karaɓarta yanzu aka fara. Tabbas yadda kuka kashe min mutane na, na rantse da jinin ahalina sai na ɗau fansar jininsu a kanku." Sai ta lulaƙa ta yi sama, ta ɓace a cikin gajimare. Yarima Furna ya kwance jama'arsa. Sarauniya Adiya ta ce, "Jinjina a gare ka, tsirkan Funari, tabbas kai garkuwa ne kuma abin dogaro ne." Yarima Furna ya ce, "Ilahirin gabbaina da jinin jikina mallakin mutanena ne." Sarauniya ta ce, "Ya kamata mu ci gaba tafiya domin mu kauce ma wannan mugun dajin." Yarima Furna ya ce, "A aya 'yar uwata, a wannan dausayi za mu zauna na tsawon kwanaki 10 domin akwai masifu a gabanmu, don haka muna buƙatar sabon shiri." Nan suka kafa tantuna, suka kama harkokinsu. A wannan kwanakin ne Yarima Furna da Sahana suka kaɗaita, inda suka tattauna game da makomarsu. A ƙarshe suka yanke shawaran sai za su yi aure. A lokacin da wannan zance ya fita, Sarauniya Adiya ta kamu da tsananin farin ciki, inda ta shirya shagali na musamman. A ranar wannan shagali ne ana shirye-shiryen fara shagali, sai ga Fatilla, ƙanwar Sadauki Fatil, ta bayyana ranta a ɓace da niyyar yaƙi tamkar za ta yaƙi duniya. Ta bayyana a tsakiyar fili, ta fuskanci Sarauniya Adiya ta ce, "Ranki daɗe, a dakatar da wannan biki." Tabdijam! Sadauki Fatil ya fusata, ya daka wa Fatilla tsawa, "Ki ɓace min da gani ko kuma in sare kanki." A fusace ta daka mar tsawa, "Kai maciyin amana, ka rufe min baki, ka sani a yau ko Yarima Furna bai isa ya dakatar da ni ba." Ta ce, "Na rantse da darajar ƙabilata, wannan aure ba zai ɗauru ba." Kalaman Fatila sun harzuƙa ɗan uwanta Sadauki Fatil, ya miƙe gami da zara takobi da nufin afka mata. Sharaf Yarima Furna ya riƙe hannunsa ya ce, "A'a abokina, ƙyale ta, ai tana gaban sarauniyar mu ce, ita ce za ta yanke hukunci." Sarauniya Adiya ta miƙe ta kewaye Fatila, sannan ta tsaya a gaban ta ce, "Ke ‘'yan mata, me ke faruwa ne? Ki sani har abada Funari ba zai zubar da jinin ɗan uwansa ba." Ta koma ta zauna a bisa karagar da ta ce, "Ina sauraron ki." Fatila ta ce, "Ranki daɗe, ɗan uwana ya ci amana ta. Tun kafin Indiyawa su afka mana, na kamu da tsananin son Yarima Furna. Na yi yunƙurin in sanar da shi, amma sai ɗan uwana Fatil ya ce in dakata, zai faɗa ma Yarima Furna. Tsawon lokaci bai faɗa masa ba. Kwatsam yaƙi ya ɓarke tsakaninmu da Indiyawa. Ganin irin jarumta sai da rai da Yarima Furna yake yi domin ba mu kariya, sai son sa ya ƙara mamaye zuciyata, ya hana ni sukuni, na kasa barci, cin abinci ya gagare ni. Sai na ƙara samun ɗan uwana da zancen. Ya balbale ni da faɗa, yake ce min ta yaya yanzu zai bijiro mai Yarima Furna da zancen soyayya alhali ana tsakiyar yaƙi? Jin haka sai na fashe da kuka ina cewa, shikenan, tabbas ko dai a kashe ni a wannan yaƙi ko kuma ciwon so Yarima Furna ya kai ni lahira. Fatila ta ci gaba da cewa, na yi fatan a kashe ni a filin daga yayin da muke gwabza yaƙi da Indiyawa, amma hakan bai samu ba. Na sha yin alwashin zan ba da dama wani dakaran ya kashe ni ina ji ina gani domin in huta da azabar so, amma a duk lokacin da na ɗauki takobi na faɗa filin daga, kishin ƙabila ta shi ke sa in yaƙi maƙiya da zuciyar dutse, in kashe maƙiyanmu da zuciyar fansa. Ta ce, ganin halin da na shiga, sai ɗan uwana ya same ni ya ce min Yarima Furna ya ga irin kisan da nake ma maƙiya, ya ce a gaida ni kuma zai yi wata muhimmiyar magana da ni idan mun isa Kandahar.
Amma ya ce in rage sai da rai a filin daga domin ina da muhimmanci a rayuwarsa. In so samu ne in daina shiga filin daga. Ta ci gaba da cewa ina son gwabzawa domin kashe maƙiyanmu, amma domin bin Yarima Furna dole na janye na sa rai, na zuba ido ina ta addu'a mu isa Kandahar domin mu ƙulla soyayya da Yarima. Kwatsam sai na ji sanarwa Yarima Furna zai auri jaruma Suhana. To abin da ban gane ba shine tsakanin Yarima Furna da ɗan uwana wane ne ya yaudare ni? Guri ya yi tsit, ɗaukacin jama'ar Funari suka ƙura Fatila idanu. Can sarauniya Adiya ta yi gyaran murya ta ce, Fatil, kai ne za ka kare kanka daga zargin da 'yar uwanka ke maka. Sadauki Fatil ya tsayu a gaban sarauniya ya kalli 'yar uwansa ya fashe da kuka ya ce, ki yi haƙuri 'yar uwata, tabbas na ci amanarki, ban taɓa faɗa mai Yarima Furna saƙonki ba, amma ina da dalili na. Sarauniya Adiya ta ce, mene dalilinka? Fatil ya ce, tabbas 'yar uwata Fatila ta kamu da tsananin son Yarima Furna tun tana yarinya ta yi ta yunƙurin faɗa masa, amma ni nake hana ta ba don komai ba sai don bambancin da ke tsakaninmu. Shi faɗan sarki ne, mu kuma iyayenmu bayi ne. Ta yaya za a ce basarake zai haɗa jininsa da na bawa ƙasƙantacce? Haƙiƙa ina tsoron kada Yarima Furna ya fusata da jin haukan ƙanwata ya fushi da ni, ƙarshe abotanmu ta watse, a riƙa min kallon maci amana. Wani dalili ne yasa na hana ‘'yar uwata isar da saƙon soyayyar ta ga Yarima. Sarauniya Adiya ta miƙe ta tattaka ta isa ga Sadauki Fatil, ta sheƙa man mari, ta zara wuƙa ta seta ta a maƙogwaronsa ta ce, ba don kai ƙabila ta bace, ba don kai kana ƙarƙashin ikona ba ne, na rantse da sai na fille wuyanka. Menene bambancinmu da ku? Iyayenmu ɗaya ne, ƙabilanmu ɗaya ce. Ta kalle shi ta yi murmushi ta ce, to ka sani a ranar da za a ɗaura auren Yarima Furna, to a wannan ranar za a ɗaura aurena da kai. Jar uba. Sadauki Fatil ya ji kamar a mafarki, kamar ƙarya, take kama kyarma yana tsima, ya ji kamar ya fasa ihu, kawai sai ya ɓarke da kuka. Tabbas ba shi kaɗai ba, ilahirin ƙabilun Funari sun girgiza da jin maganar sarauniya Adiya. Shi ko Yarima Furna murna da farin ciki ne ya kama shi, ya riƙe tafa hannu gami da jinjina ma 'yar uwansa, sannan ya dubi Fatila ya ce, ke yarinya, ɗan uwanki ba munafiki ba ne. Akwai doguwar tafiya tsakaninmu da Kandahar, saboda haka ko ke ko Suhana kafin mu isa Kandahar dole zan auri ɗaya. Kawai ki ɗauki ɗamaran yaƙi a soyayya. Jin haka Fatila ta yi murmushi ta ce, zan jarraba sa'a ta Habibi ɗan ƙari, faruwan hakan ke da wuya. Sai Suhana ta zage takobi da niyyar ta afka Fatila. Caraf mahaifinta ya riƙe ta ya ce, a'a 'yata, ana ganin girmanki a cikin wannan ƙabila, saboda haka komai za ki yi ki bi shi a sannu cikin hikima, domin yaƙi a soyayya ya fi yaƙi da takobi haɗari. Bayan kowa ya watse sai Sadauki Fatil da ‘yar uwansa suka keɓe, ya kama hannayenta ya ce, ƙanwata ki yi haƙuri, ban yi yunƙurin datse soyayyarki ba sai don tsoron faɗawa matsala. Ki sani iyayenmu sun gargaɗe mu cewa kada mu kuskura mu ci amanan wannan masarauta ko mu juya mata baya. Domin a halin yanzu wannan masarauta ta riƙe mu da amana, duk da cewa mu bayi ne, amma a gidan sarauta muke kwana, a kyawawan ɗakuna irin wadda suke kwana, muna sanya kaya irin nasu, muna cin abinci tare da su, sam ba ma da bambanci da su. To ta yaya zan bari ki nemi soyayyar Yarima Furna a samu matsala bai aminta da ke ba ki shiga wani hali, hakan kuma zai sanya ni a damuwa, hakan kuma zai sa na tsani Yarima Furna, kin ga matsala ta afku. Fatila ta ce, babu komai ɗan uwana, gashi yanzu kai ma ka samu taka soyayyar. Kawai abu ɗaya ke damuna. Fatil ya ce, menene? Ta ce, yaya za a yi in mallaki Yarima Furna ya zama nawa ni kaɗai? Fatil ya dafa kafaɗan Fatila ya ce, sai kin zage dantse, dole ki ɗauki takobi ki yi gogayya da jaruma Suhana a filin daga. Lallai ki tabbatar in jaruma Suhana ta kashe mutum 100 a filin daga, to ke kuma ki kashe mutum 200. Fatila ta yi murmushi ta ce, kar ka ji komai ɗan uwana, zan yi abin da ya fi haka. Fatil ya ce, na yarda da ke. Tsawon kwanaki 10 Funarawa suka yi a wannan wadi, sannan suka yi azama suka ɗauki hanya. A wannan tafiyar ne mahaifinsu Hana ya lura da ita, ya ga tana cikin damuwa, ya matsa kusa da ita ya ce, ‘yata, ki kwantar da hankalinki, Na san kina cikin damuwa ne sakamakon bijirowa da Fatila ta yi na bayyana ma Yarima Furna soyayyarta. Tabbas akwai damuwa, amma ki sa a ranki ke ce matar Yarima Furna. Domin ba zai taɓa auren macen da ba jaruma ba, duk da cewa Fatila na ɗaukan takobi, na tabbata ba za ta yi rabin jarumtakarki ba. Ya dafa kafaɗarta ya ce, abu ɗaya ne kawai, dole ne ki jajirce ki zamo zakanya a wannan tafiya. Jaruma Sana ta ce, an wuce gurin, babana. Kwatsam suna cikin tafiya sai suka riski wani ƙaton kogi a gabansu. Kogin ya kai ya kawo, babu hanya face su ratsa ta cikinsa. Nan fa aka yi cirko-cirko. Yarima Furna ya ƙare ma ruwan kallo ya ce, ruwan babu zurfi amma akwai muggan halittu masu hatsari a cikinsa. Sarauniya Adira ta ce, yanzu ina mafita? Ya ce, dole a samu wasu daga cikin jama'anmu da za su ba da ransu domin ceton al'ummarmu. Ya ce, ni ne na farko. Yarima Furna ya ce, tabbas shiga wannan ƙoramar daidai yake da shiga rijiya gaba dubu mai cike da macizai. Ya ɗaga murya ya ce, wane ne zai bi ni cikin wannan ƙorama domin mu yaƙi ƙwanƙwaman da ke cikin wannan ruwa? Yana rufe baki sai Fatila ta zaga takobi ta tsayu a gefen damansa ta ce, na yi alƙawari zan ba da rayuwata domin ceton rayuwar ƙabilata. Tana rufe baki jaruma Sahana ta jijjiga mashi ta tsayu a gefen hagun Yarima Furna ta ce, baki ɗaya rayuwata na 'yan ƙabilata ce. Yarima Furna ya kalli Fatila ya kalli Sahana ya ce, da kyau 'yan mata. Yana rufe baki Sadauki Fatil, Shalma, Sirji, Sijira, Siddat, Manish da wasu gayyan mazaje dubu suka tsaye a bayan Yarima Furna suna cewa, mu ma mun sallama rayuwarmu domin 'yan uwanmu su rayu. Ba tare da Yarima Furna ya juya ba ya ce, da kyau mazaje, ku shirya shirin tunkarar mutuwa. Ku sani wannan ruwa baya da zurfi amma haɗarinsa ya fi na Bahar Maliya domin cike yake da miyagun ƙwari masu shan jinin mutum da aljan. Yana rufe baki ya jefa ƙafarsa a cikin ƙoramar ɗanƙari. Take aka kwatsa wani ƙara, tsawa da walƙiya mai ban tsoro. Ya ƙara jefa ɗayan ƙafan. Wayyo! Ruwan ƙoramar ya yi wani gunji gami da ruri, ruwa ya yi rimi tamkar zai taɓo sama. Kai yasa! Lokacin da ruwan ya koma yadda yake, sai wasu manya-manyan dodannin ruwa suka bayyana suna da matuƙar girma da tsananin muni. Suna riƙe da miyagun makamai. Halittun suka yi ruri suka tunkari dakarun Funari. Yarima Furna ya ce, abokai, mu je mu gwabza da mutuwa. Wayyo! A tare suka yi fitan ɓurgu suka afka ma dodannin ruwan nan. Take yaƙi ya ƙullu, masifa ta wanzu, 'yan maza suka fara dillancin mutuwa. Tabdijan! Yarima Furna ya haukace ya riƙa sara da suka yana tsarge halittun tamkar yana tsargar rama. Duk inda ya gilma sai kaga jini na feshi. A wannan rana ce Fatila ta girgiza mutane domin tana yaƙi ne irin na manyan jarumai. Kisa take na ƙasaita, ta riƙa tsinke kawunan dodannin nan tana karye ƙasusuwansu. Tabdijan! Jaruma Sahana tamkar mahaukaciyar damusa, kamar mayunwaciyar zakanya, haka ta riƙa afka ma shaiɗanun halittun tana musu kisan gilla. Halittun ruwan su ma suka riƙa tsarke dakarun Funari suna zubarwa. Ruwan ƙoramar ya rikiɗe ya yi jawur tsawon daƙiƙu 300 ana gwabzawa. Kwatsam dodannin suka ɓace, ruwan ya fara juyi da toroƙo. To jama'a, a nan za mu dakata cikin littafin Takobin Izza, littafi na biyar wanda ni Shari'a Usman ke karanto muku a nan tashar Hausa Novel TV. Kada a manta a yi mana subscribe sannan a danna alaman ƙararrawa domin samun dukkan littattafanmu idan muka ɗora. Mun bar ku lafiya.